في رمضان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المقبولين الفائزين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله، الحمد لله. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai wajibi ne a wannan rana mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mu girmama shi akan datarwar da ya mana. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala da taufikinsa ne da rahamarsa muka samu muka azumci watan Ramadan. Inda Allah subhanahu wa ta'ala bai mana taufiki ba, to ba za mu iya azumtar wannan azumi ba. Wajibi ne mu sani wannan rana ce ta farin ciki, farin ciki akan taufiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Daman kamar yadda malamai suke cewa, inna alamatat tawfiq alla yakilaka Allahu ila nafsik, wa alamatul khidlan an yakilaka Allahu ila nafsik. Alamar dacewa shine kada Allah subhanahu wa ta'ala ya barka da dabaraka, alamar ka dace kenan. Alamar tabewa kuma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin datar da mu. To ba dan datarwa da Allah da rahamarsa ba, da masu azumi ba su iya yin azumi ba. Da datarwar Allah da taufikinsa ne ya sa muka samu muka yi azumi. Ba dan datarwar Allah da rahamarsa ba, da masu kiyamin laili ba su samu sun yi kiyamin laili ba. Amma Allah ne ya datar da su, ya ba su dauriya, ya rage musu nauyin bacci, ya sa musu shauƙin bauta masa. Da wannan datarwar ne suka samu suka yi kiyamun laili, suka yi tarawihi. Ba dan datarwar Allah subhanahu wa ta'ala ba da taufikinsa, wanda suka yi saraka suka ba da dukiyoyinsu suka ciyar da miskinai, da ba su iya ba. Da datarwar Allah ne subhanahu wa ta'ala masu karatun Ƙur'ani suka karanta Ƙur'ani a watan Ramadan, wasu suka sauke shi, wasu suka yi tafsirin Alƙur'ani. Masu tafsirin Ƙur'ani da wanda suka halarci inda ake tafsirin sun samu wannan ne saboda taufiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu da datarwa. Shi yasa wannan rana ta zama rana ce ta farin ciki, farin ciki akan taufikin Allah, akan datarwar da Allah ya mana. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lalle wannan idi rana ce ta farin ciki akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki mun yi azumi, ya mana taufiki mun bauta masa. Saboda haka wajibi ne mu farin ciki, mu gode ma Allah akan rahamarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi azumin Ramadan, man sama Ramadan, duk wanda yayi azumin Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, to lalle an gafarta masa abin da ya gabata da zunubinsa. Wanda kuma yayi tsayuwar Ramadan, shi ma yana mai imani, yana mai neman lada, shi ma an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Lalle wannan rana ce da za mu yi farin ciki akan gafara da Allah subhanahu wa ta'ala ya mabayinsa da rahamar da ya mabayinsa. Mu gode ma Allah a wannan rana, mu girmama shi, mu tuna da ni'imarsa a kanmu. Lalle Allah ya mana ni'imomi. Allah subhanahu wa ta'ala yana so a gode masa, yana so in ya maka ni'ima ka yadda cewa ya maka ni'ima, ka yadda da cewa lallai Allah ya maka ni'ima. Ni'ima mafi girma ita ce ni'ima ta musulunci da ni'ima ta tauhidi da ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu gode ma Allah akan haka, mu sada zumunci a wannan rana, mu ƙara taimakawa ainihin talakawa da ke cikin mu. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakka ta zakatul fitr akan dukkan musulmi, mace da namiji, ƙarami da babba, saboda a taimaka ma 'yan uwa musulmi, kada ya zama wani ya wayi gari a wannan rana bai da abin da zai ci. Mu taimaka ma talakawa bayan abin da Allah ya wajabta, manzo Allah ya wajabta mana na zakka, kuma mu taimaka musu da abin da muke da shi gwargwadon hali. Sannan 'yan uwa musulmi mu sani Ramadana makaranta ce, makaranta ce Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ta ga bayansa muminai don su ƙara samun tarbiyya, su samu training wajen yi ma Allah da'a. To daman ita makaranta ana gane wanda ya ci nasara ne bayan an gama makarantar, in ga tasirinsa, tasirin wannan makarantar a jikinsa. So lalle ya zama wajibi a kanmu mu ainihin aiki da ababen da muka koya a Ramadan. Ramadan ya koya mana haƙuri, ya kamata mu zama masu haƙuri.
Mun koyi ainihin dauriya da juriya da jajircewa a watan Ramadan. To ya kamata a ga alamun haka tattare da mu. Mun koyi barin abin da muke so saboda abin da Allah yake so. Mun koyi mu bar abinci, mu bar abin sha, duk wani sha'awarka ka bar ta cikin Ramadan. To wajibi ne a yanzu ka bar abin da Allah ya haramta. Lallai daga cikin alamun wanda ya ci nasara a wannan makaranta ta Ramadan shine wanda ya ci gaba da yi ma Allah ta'a kuma ya ci gaba da barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Amma wanda ya koma, ya zama ya koma gidan jiya, yanda Ramadan ya same shi wajen sakaci da bautar Allah da saɓan Allah, to lalle wannan akwai abin tsoro, akwai alamar cewa azumin da ya na Ramadan, makarantar da ya shiga ta Ramadan, bai ci nasara ba. Allah kiyaye mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi azumin su, da ya sanya cikin mu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi ibadun su. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sanya mu cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yanta daga wuta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk masu kawo tashin hankali ko masu kashe ƴan uwan musulmi, Allah ya muna maganin su. Duk masu kashe ƴan uwan musulmi a ko ina suke, Allah ya mana maganin su. Ƴan uwanmu na ƙasar Falastin a Gaza, muna cikin wannan idi, su kuma suna can suna fama da zalunci na Yahudawa. Muna fata Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara. Wayannan Yahudawa Allah ya mana maganin su. Allah, ga Yahudawa nan suna kashe bayinka muminai, Allah ka ainihin mana maganin su. Allahumma arina fihim ajaiba qudratik. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Gaza. Allahumma ansurhum ala a'daihim. Allahumma ansurhum ala a'daihim. اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين. اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين. اللهم إن اليهود قتلوا عبادك الموحدين. اللهم إن اليهود قتلوا عبادك الموحدين وشردوا عبادك المؤمنين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم مزق دولتهم كل ممزق. اللهم مزق دولتهم كل ممزق. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.